Insha Allah a wannan video za ka ga yadda za ka yi adding wato ATM card naka a cikin EasyPaysar ko kuma EasyPay Ghana, wanda duk kusan tafiyar su ɗaya za a ce kawai contacting customer care nasu za ka yi. So wasu already sun san yadda ake wannan, so ga wanda ba su sani ba kuma za mu fara video kamar haka su ga yadda za su yi wannan transaction inda, afwan, su yi wannan adding card inda nake magana, su samu su yi transactions ɗinsu normal ba da wani matsala ba. So kuma before mu fara wannan video, ka daure ka yi liking wannan video, kuma sai mu ci gaba da video mu kuma kamar haka, wanda naku ne AB Tech and Crypto. A koda yaushe ina so in muku bayanin abu ta yanda za ku fahimta da kyau. So shi yasa kuka ga ina kawo muku tsarin videos kamar haka. Abin da za mu fara yi yanzu, mu fara video mu kuma kamar haka. To once muka zo yanzu misali nan muna a EasyPaysar namu, abu da za mu fara yi ba wani dogon aiki ba ne a wannan ɓangaren, so abu ne mai sauƙi. Yanzu misali bari in yi trying ku ga ATM card ɗaya nake da shi a nan gurin, wato ATM card ɗaya ne suka ɗora min, wanda ni na je na musu magana suka ɗora min ATM card ɗin. Yanzu misali bari in nemi contact ɗin nasu su EasyPaysar ɗin, sunda na ce ai contacting customer care ɗin su ake yi, sai su ma adding abin da za su ma adding. So yanzu misali ga shi wannan ɗin, ga abin nan na yi review. So abin da kenan a wannan ɓangaren, za ku ga ga details da na tura musu na wannan ATM card nawa ne na ɗo gaban shi na wato tura musu. So wannan kuma record ne na abin nan ɗin da na tura musu. So wanda yanzu misali na abin da za ka yi abin nan, misali sai ka ce musu hello. Wancan tsohon wani abin nan da na taɓa yi ne suka mun adding. So yanzu a wannan sabo da za mu yi, sai in ce "Hello, I want to add new card." Gashi ko, "Hello, I want to add new card to my account." Gashi na ce but it's not a wannan ɓangaren kai ba dole sai ka musu wani message ka ce musu komai ba. So already da zuwan ka ka tura musu details naka da komai da komai, sun san abin da kake nufi, abin da kake so. So ba wai sai ka zo kana musu wani magana ba. Yanzu kamar ni nan da nake musu magana, ba compulsory ne dole wai sai ka musu magana ba. Sun san abin da ya kawo ka, sun san abin da za ka yi. So yanzu abin da the first thing abin da za mu fara yi yanzu a nan ɓangaren, ga maganar da suka mun nan da menene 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 valid customer. Yanzu misali sai in ce zan yi adding wa'annan details nawa. Abu na farko shine ATM card, gaban ATM card naka, wato gaban ATM card. Na san in nace gaba kowa ya san gaban ATM card inda nake nufi. So gashi sai na rubuta musu abin nan front. In dai nace gaban ATM card kowa ya san abin da nake nufi. Gashi kamar yanzu wannan shine gaban ATM card din da komai. So yanzu sai in rubuta musu front din abin nan ATM card din nawa kenan. So abin da zan fara yi a nan, gashi nan kuma back side, kowa ya san bayan ATM card inda wannan CVV din suke a baya, shi ma ka tura musu ka ce back of the card. So abin da na yi a nan, kun ga na tura musu email nawa, na tura musu phone number nawa, duk waɗanda na buɗe shi EasyPaysar ɗin da su. So in kuka duba ga shi nan maganar da na fara yi musu. So ga shi dai nan ga maganar da suka dawo da shi, nan ga email nawa wanda na ɗora a gurin, nan phone number da suna wanda ka san kayan registration da su, su zaka saka. Nan ka yi hoto selfie riƙe da ATM card din naka gaban shi, sai ka tura musu gaban ATM card din naka. So nan kuma bayan ATM card din zaka tura inda wannan CVV din suke. So idan ka yi wannan dai, kusan zan ce ka kare duk wani aiki da ya kamata a ce ka yi na wani adding card din gaskiya. So nan abinda ya rage, so zan yi musu adding. Ina so ku ga yadda za a yi adding wato bayan katin naka. Misali yanzu nan abu na gaba da za mu yi, a zan nuna muku kuma bayan 24 hours haka in response da suka dawo da shi na adding card inda aka yi da komai da komai. So ina so ku ga cewa ga card in already sun mun adding katin. So wanda kai ma in dai kayi naka successful ba da wani after 24 hours ga abin da ya faru, wanda ba a ma ida dai 24 hours kwata-kwata ba.
So sun mun adding katin successful yadda na bukata. Ga shi da user menene menene, ga message inda suka yi a nan gurin na cewa sun mun adding card inda na yi requesting cewa su mun adding. Zan iya duba account din nawa in ga cewa katin ya hau ko kuma bai hau ba. So a wannan matakin ni kuma abinda zan yi, zan duba in ga. Gashi, ok, wannan wanda na tura musu ne, suka ce after 48 hours haka suke tunanin wai katin zai hau. So yanzu bari mu dan tsaya. Idan mun bincika yanzu, gashi, ok, wannan yesterday kenan maganan da na musu. So kun ga kenan after 24 hours yayi da wannan abin nan din da na yi, sai suka dawo da wannan message din da komai. So abin da a wannan matakin abin da ya kamata in yi, sai in je a can Easy Pay din nawa in buɗe in ga shi sun mun adding card din ko kuma bai yi ba. Sai in gani ko menene za ku gani kuma still kuma yanzu. So gashi yanzu a Easy Pay din nawa, ok, ya da ni ne, sai na ƙara login da details nawa. Yanzu bari in sa details nawa. So kai ma idan dai ka zo ya fitar da kai, kawai zaka sa email naka da ka buɗe da shi, sai kuma password. So yanzu gashi, bari in yi scanning password in. Yawa, ya hau. So login, wannan login din da na zo na yi yanzu, gashi, sai in zo a kan, ok, gashi komai dai nawa, KYC da komai dai na riga na kammala da shi da su na zo bangaren add card. So sai in zo gurin kamar depositing zan yi, sai mu gani card da suke a gurin, select card. Yau wasu kun ga yanzu ga bangaren card din. Idan za ku tuna, a jiya card ɗaya muke da shi a wannan gurin kwata-kwata, ATM card ɗaya muke da. So amma yanzu idan kun duba ya koma guda biyu. Ga wanda na yi requesting daga baya su mun adding, so shi ma kuma sun yi adding ɗin shi successful yadda ya kamata. So misali yanzu zan iya komawa in ƙara gani. Already dai yanzu katin ya riga ya hau, ba mu da wani matsala dangane da katin, komai ya hau yanda muke bukata. So wannan dai kai ma shine yadda za ka yi kai adding card in naka, wanda ga shi wannan shine last ATM card da suka mun adding, wanda in kun duba ga ATM card din, ga number shi da komai da komai, wanda number da suke a jikin ATM card din kuma still su ne number jikin su can EasyPay din da na requesting su mun adding, kuma already sun mun adding din successful. So wannan dai shine yadda dai za a yi wannan adding din successful. Idan kuma already ka yi adding card naka a cikin wannan bangaren da muke so, kai clicking wannan bidiyon zai nuna ma yadda za ka je ka yi kuma depositing ko kuma ka yi abun nan sai zof a ciki, ka je a Binance ka yi transaction da komai da komai, wanda shine duk dai abin da ya kamata a yi a cikin wannan Easy Pay din. Na tanadar ma wani video da zaka kalla ka ga abin da ya kamata ka yi. So a nan kuma muka zo ƙarshen wannan video namu na yau. Na bakku lafiya. Naku AB Tech and Crypto. I always wish you all the best a kowane lokaci.